Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Gwamna Zulum ya nuna takaicinsa kan kisan da aka yi wa manoma a Borno, ya bayyana ƙwaƙƙwaran matakin da zai ɗauka. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe. Gwamna Zulum ya nuna takaicinsa kan wani mummunan hari da 'yan ta'addan ISWAP suka kai kan manoma a jihar Borno. 'Yan ta'addan dai sun halaka wasu manoma guda takwas a ƙaramar hukumar Mafa suna tsaka da ayyukansu. Gwamnan ya sha alwashin ba da tsaro ga manoma domin ganin sun ci gaba da ayyukansu ba tare da fargaba ba. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya ce harin ya auku ne a Shuwarin Thompson Gamdu, Baram Karawa da Muna a ranar Alhamis ƙarfe 10 na rana, lokacin da manoman suke aiki a gonakinsu, cewar The Nation. Gwamnan, wanda ya ziyarci Mafa domin miƙa ta'aziyarsa, ya bayyana harin a matsayin abin takaici. Gwamnan ya ce gwamnatin jihar za ta haɗa hannu da jami'an tsaro domin tura sojoji don kula da su a gonakinsu. Gwamnatin jihar za ta kira taron gaggawa na majalisar tsaro domin ganin an samar da hanyoyin da za su wadatar da tsaro ga manoma. Gwamnatin jihar ta ce za a haɗa wata tawaga ta musamman wadda za ta haɗa da civil defense, sojoji, 'yan sanda, mafarauta domin kare manoma. Ya tabbatar da cewa matsalar abinci za ta fi Boko Haram zama babbar rikici. Ya ce gwamnatin jihar za ta yi duk mai yiwuwa domin ganin cewa mutane sun samu damar zuwa gonakinsu. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.